Assalamu alaikum mata, wallahi ga shawara wanda idan kuka bi shi wallahi za ku zai muku amfani. Saɓanin haka kuma to wallahi akwai matsala. Because bai zai yi a dinga ce ku dinga bauɗewa a gidajen mazan ku, wai ku bauɗe, wai a ce ke ba robot bace, wanda masu cewa ke ba robot bace ba, mijinki bai isa ya ce miki ki zauna, ko sai ka ce remote control a danna ki a ce zauna, a ce miki tashi, a ce miki kwanta, a ce miki dole ne ke robot ne, ko mun so mata robot ne a wuraren maza. Maza kuma na mijinki wanda ya zama na cewa mijinki ne ya aure ki, to dole ne in dai sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ku ɗabbaka, dole ne ki bi mijinki. Dole ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da mazajen mu suka ce mu yi, mu yi shi in dai bai saba shari'a addinin musulunci ba. To kef wa'insu za su zo, yan feminism su zo ko yan feminist su zo suna ce muku wai ku bauɗe wa mazajen ku. In kuka bauɗe su, ku da kuka bauɗe su za su bar ku. Gumma su ba a ƙasashen suke ba, kuma ko da a ce a ƙasan suke, a Najeriya suke, suna da halin da kuɗin da za su iya tafiya duk inda za su je su samu ma kansu farin ciki, su ji daɗin rayuwansu. Ke ko idan kika bauɗe aka tattaro ki aka watso da ke waje, gidan kuma wallahi abin da za su miki ma, ke da kanki a gidan kuma abin tausayi ne. Gidan kuma ba su gama ciyar da kansu barantana su ciyar da ke. Ga yara kin tattaro kin kawo su, bakin cikin duniya kin gama gani. Kuma ko da a ce kina da hali kika bar gidan mijinki, wallahi wallahi sai kin sha wahala. Saboda ko wahala kike sha a gidan mijinki, da zarar aka ce kin fito sai kin ga wani bambanci, sai kin ji kai gumma fa gidan mijin nan, because akwai wani rayuwan da baki saba da shi ba. Dole yanzu rayuwan ta dan dole ki ga wani rayuwa ne na daban wanda ake yi wanda baki saba da shi ba. To wallahi mata masu buɗe muku kunne, su sun ji daɗin su, su suna cikin jin daɗin, suna neman duniyan su. To ko turawan da suke cewa ana yin su dinga yin feminism, su ma wahala suke sha, saboda abin ba daɗi ba ne da shi. Wahala suke sha saboda ba zai yi ga sunan burjis suna neman mijin aure babu aure. Kuma dole namiji ginshiki ne a rayuwar mace. Ko kin ko kun so, namiji ginshiki ne, pillars ne wanda yake riƙe da mace. Kin ga ko ba za ki taɓa kafa foundation ɗinki ba idan pillars ɗinki ba su riƙe ki ba. Ba za ki taɓa tsayuwa da kafa ki idan babu pillars ba. So dole maza, dole ko mun ki ko mun so, mazan nan dole mu yi rayuwa da su. Wallahi mace duk yaudara ne a cewa za ki iya ba kanki farin ciki. Za ki iya ba farin ciki a wani ɓangaren, amma wallahi wani farin cikin dole namiji sai ya baki, namiji ne zai iya baki shi. Wani kwanciyar hankalin, wani protection ɗin, wani sadakarwar, wani kariyar, wallahi dole sai namiji ne zai miki shi. Allah ne fa ya faɗa kuma ya ba su wannan daman. Kef wani za su zo su ce muku wai ku buɗe wa mazan ku, ku buɗe. Wallahi duk mace da ta buɗe tun a duniya ta fara ganin sakamako kafin ta je lahira. Allah ne fa ya ce ku yi wannan abun, ba wai constitution ko kuma wata yan feminism suka zo suka kafa wannan dokan ba. Balantana a ce me duka da ya halicce mu ya halicce yan feminism din, ya halicce ko ma waye suke zuwa suke surutan su na banza can su dinga hure muku kunne ba. Wallahi in dai ba dukan ki miji ke yi ba, ba hana ki ci ba, ba hana ki sha ba, to ki haƙuri da abin da babu saboda nobody is perfect. Ke ma you are not perfect. So dan Allah dan Annabi mata, ku dinga sanin su waye za ku dinga jin surutun su ko ku dinga jin maganar su. Idan kuka bauɗe kuka fito a gidajen mazan ku, wallahi kai ina gaya muku, matan nan da suke zuwa suke zuge ku ba za su je su zauna su ce za su kare ku ba, ko kuma in damuwan ku ya tashi za su biya muku bukatun ku, ko ku kula da yaran ku, ko kuma ku da kanku. Lokacin kuke cikin frustration, kuke cikin damuwa, wallahi ba su yi muku maganin komai ba. So all those things da suke faɗa is just wash wash ne, surutu ne. Su ma da kansu neman mazan suke wanda zai kula da su, ba su samu ba ne ba. So dole dole rayuwar mace wallahi sai da namiji, dole ne, ko kun ki ko kun so. Rayuwar yan turawan da su ma wahala suke sha, neman mazan suke, mazan sun ki auren su saboda ka'idojin da suka gindaya. Su ma da kansu so suke a cire musu wannan abun, su dinga free su yi rayuwarsu yadda kowa yake yi. Ku da ku san sirri, wallahi abun sai a hankali. Allah Ubangiji ya sa mu dace.